Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin gakanin labaran duniya. Babban bankin Najeriya ya ce kuɗin asusun ajiyar Najeriya na ƙetare sun ƙaru da sama da kaso 5% a shekarar da ta wuce. Masarautar Saudiya ta ƙaddamar da shirin yi wa mutum 400 tiyatar cutar yanar ido kyauta a jamhuriyar Nijar tare da yi wa wasu gwajin sama da 5,000 gwajin cutar. Yau al'ummar Romania suka fita kare ƙuri'a a zaɓen shugabancin ƙasar karo na biyu. To zuga labaran yadda suke. Babban bankin Najeriya CBN ya ce asusun kuɗaɗen Najeriya na ƙetare ya ƙaru da kaso 5.6 cikin 100, kwatankwacin dala biliyan 2.2 a shekarar 2024 da ta gabata. CBN ya fitar da waɗannan alƙaluman ne a rahoton sa na ƙarshen shekarar 2024, wanda yana nufin kuɗaɗen ajiyar waje na Najeriya sun tashi daga dala biliyan 36.6 a shekarar 2023 zuwa dala biliyan 38.8 cikin 100 a shekarar da ta gabata. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki ta anneti ta Najeriya FCC ta fara binciken tsaffin shugabannin hukumar kula da albarkatun mai ta ƙasa ANPCL da tsaffin daraktocin matatun mai na Port Harcourt da Warri da kuma Kaduna kan sama da faɗi da biliyan 2 na dala da aka ware domin aikin gyaran matatun. Wani babban jami'in hukumar wanda buƙaci a sake sunansa ya shaida wa jaridar Vanguard cewa binciken ya shafi masu riƙe da manyan mukammai da dama. EFCC na gudanar da binciken ne kan harkar da ta shafi wasu makudan kuɗaɗe da ya kamata ya amfani da su wajen kula da matatun man ƙasar da ke cikin wani mummunan yanayi. Masarautar Saudiya ta ƙaddamar da wani shirin yi wa mutum 400 tiyatar cutar yanar ido tare da yin gwaji ga wasu ƙarin mutum 5,000 a jamhuriyar Nijar kyauta. Jakadan masarautar Saudiya a Nijar Zayed Alharbi ya ƙaddamar da gangamin a birnin Dosso na jamhuriyar ta Nijar. Gangamin wanda zai ɗauki kusan sati guda ana yin sa ya shafi mutum sama da 15,000 a faɗin ƙasar.
RFI.
Ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Brice Clotaire Nguema, sojan da ya ƙwace mulki a Gabon, ya karɓi rantsuwar kama aiki a matsayin na zababben shugaban ƙasa. Ranar 12 ga watan Afrilun da ya wuce Nguema ya lashe zaɓen shugaban ƙasa daga gagarumin rinjaye. Ya sha rantsuwar kama aiki ne a jiya a gaban ɗimbin masoyansa, sai kuma shugabannin ƙasashe 15 da suka fito daga sassa daban-daban na Afirka da suka karɓi goron gayyata. Dakarun gwamnatin Sudan ta Kudu sun yi lugudan wuta ta hanyar amfani da jirgi mai sauka ungulu da kuma mara matuƙi kan babbar asibiti da ke ƙarƙashin kulawar ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières a garin Old Fangak na jihar Jonglei a ranar Talata da ta gabata. MSF ta yi Allah wadde da harin da ta bayyana da wanda ya sabawa dokoki na ƙasa da ƙasa. Babbar jam'iyyar adawa a Tunisia, Ennahda, ta bayyana hukuncin da aka yanke wa tsohon firaministan ƙasar Ali Lareda a matsayin yunkurin shugaba mai ci Kais Saied na rufe bakin masu caccakarsa. A ranar Juma'a da ta gabata kotun ta yanke wa Ali da wasu sauran mutane hukuncin ɗaurin shekaru 18 zuwa 35 a gidan yari kan zargin alaƙa da ta'addanci. Kotu na zargin Ali da wasu muƙarrabansa da laifin taimakawa wajen kai ko shigilar 'yan ta'adda zuwa Siriya. Al'ummar Romania na ƙara kuri'a a zaɓen neman shugabancin ƙasar a wannan Lahadi, watanni 6 bayan soke zaɓen a watan Disamba bara, wanda ɗan takara da ke samun goyon bayan Rasha ya zo na farko tun a zagayen farko. A wani yanayi na rabuwar kai, ana sa ran masu ƙara kuri'a su sake zaɓen George Simion, tsofan mai shawar wasan ƙwallon ƙafa na jam'iyyar AUR ta masu tsatsauran ra'ayi, Kuma mai kusanci da Rasha tun a zagayen farko. Rundunar sojin Isra'ila ta yi kiran ƙarin sojoji domin faɗaɗa har-haren da take kaiwa zirin Gaza, kamar yadda kafofin sadarwa da dama a Isra'ila suka rawaito a jiya Asabar. Isra'ila ta kira dakarunta da ke waje, musamman waɗanda ke kogin Jordan da ta mamaye, da su dawo Gaza domin ci gaba da fafatawa, sai dai kakakin rundunar sojin Isra'ila ta ƙi ta gaskata ko musanta wannan labarin.